Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Zargina ake yi, littafi na 17. Written and read by Hasnat, Mom Iman and Ayman. Idan wannan ne karinku na farko na zuwa wannan tasha tamu mai albarka, ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun zuwan labari da zarar na ɗora. Kada ku gajiya, ku yi min like, sannan dan Allah ku yi sharing. Na gode sosai, ci gaban labari. Kuka take sosai kanta, in banda ciwo babu abin da yake yi. Amra ce ta saka hannunta ta goge mata hawayenta. Ya Afra, ki yi haƙuri kin ji? Kina tunanin mommy ne ko? Shine kike kuka? No my Afra, kawai ina tunanin rayuwarmu ne. Ina tunanin ta yadda za a yi mu je school. 'Cause tun da aka sa ku a makaranta ba ku taɓa fashi ba sai yau. Haka ni ma tun da na shiga Skyline sau ɗaya na taɓa missing lectures. But today babu yanda zan yi in je school, kuma haka. Babu wanda zai je school a cikinmu. In fact, breakfast ma da za mu yi yanzu sai mun nema. Dafa kan Amra ta tare da cewa, "Kar ki damu my baby, komai mai wucewa ne da yardar Allah, kin ji?" Gyaɗa kai Amra ta ce, "Eh, na ji ya Afra, amma na daina ma Daddy addu'a tunda ya kore mu daga gidanmu." No sweetie, ki ci gaba da masa addu'a, kar ki fasa. She's your father, kin ji? Anur, nawa ne canjin da ya rage a hannunka? 600 ne. Okay, please ka ɗan samo mana wani abu mana mu ci, kaji? But ya Afra, me zan siyo? Annur, duk abin da ka samu mai sauƙin kuɗi. Kaga akwai anjima da rana kuma ga dare, kaji? Nuran ne ya ce, Annur, zan bi ka. Okay, zo mu je. Fita suka yi daga kangon suka fita bakin titi. Sun daɗe a tsaye suna tunanin abin da za su siyo. Nuran ne ya ce, "Ya Annur, ka ga wata mai ƙosai can, ko shi za mu je mu siya?" Ƙosai kuma Nurain? Ina, impossible. Ni dai ba zan ci ƙosan bakin titi ba. Na mommy ma bai dame ni ba, balle na wannan. But ya Annur, malamin Islamiyyar mu yana faɗa mana cewa mu dinga ɗaukar rayuwa a duk yanda ta zo mana, da daɗi ko akasin haka. Kuma in baka manta ba, mommy ma tana faɗa mana haka. Ya Annur, ka yi haƙuri mu sai ƙosan mu ci, kaji? Mahaƙurci mawadaci ne. Akwai lokacin da komai zai wuce. Ka ji yayana? Kama hannunsa yayi ya ja shi wajen mai ƙosan. Karɓan kuɗin Nurain ya yi daga hannun Annur, sannan ya sa hannunsa a kan bakinsa alamun ya shiru, ya ce, "Sannu baiwar Allah, yauwa yaro, me za a baku? Ƙosai ko fanke ko dankalin Hausa?" Menene dankalin Hausa? Annur ya tambaya. Wani ne a wajen ya ce, "Kai ɗan rainin wayo, baka san dankalin Hausa ba, amma dai kai ba ɗan Najeriya ba ne ba ko?" Nuran ya ce, "Ka ga yayana, please ya sunan shi da Turanci in ka sani?" Eh to, kamar dai na ji ana ce masa sweet potato. Annur ne ya ce, "Au, shi ne dankalin Hausa? Please, ɗan bani ɗaya na ci na ji." Matar ta ɗago kanta ta ce, "Amma siya za ka yi ko?" Eh, ya ce mata. Ɗaukowa sai ta bashi, yana ci ya ce, "A ba mu na 200." Nuran ne ya ce, "A'a ya Annur, kin ga mai ƙosai, ki ba mu sweet potato na 50 naira, pop na 50 naira, fanke kenan. Ƙosai ma haka, sai ki ba mu wannan abun mai kamar kunu shi ma na 50 naira. To 200 kenan ko? Eh, and please kina da cups?" Eh, ina da shi. To don Allah ki ara mana, idan mun gama zan ɗaya miki da su, ki ba mu guda huɗu. A'a yaro, ba zan baka kofuna na ba ka ƙi dawo min da su ba, sai dai in baka guda ɗaya, in baka dawo min da shi ba ma kanka, ka yadda? Eh, na yadda, na gode. Gashi ki ɗauki kuɗinki. Karɓa ta ta ɗauki 200 ta bashi 300, sannan ta saka musu a leda ta basu suka tafi. Wannan ɗan saurayin ne ya juyo ya ce, "To ɗan ƙarya, sai an jima." Annur bai ce masa komai ba, haka ma Nurain. Suka wuce suka tafi. Wani ne a 'yan layin ƙosan ya ce, "Ka san me? Za ta iya yiwuwa fa da gaske suke ba su sani ba. Baka ga kalar su irin ta 'yan gayun nan ba, kuma ka ga takalman su ma irin na irin canvas ɗin nan ne na 'yan gayu. Ga gashin su mai kyau, kana gani ka san 'ya'yan masu kuɗi ne. Hmm, kai ka sani. Mai ƙosai, ni ne fa akan layi." Wani shago Nurain ya hango suna cikin tafiya, "Ya Annur, mu je kantin can mu siyo ruwa." A'a, na siya jiya da daddare. Ok, Suna ƙarasawa kangon tarar da su Afra suka yi sun yi jugum-jugum. Da sauri Amra ta tashi ta ce, "Ya Annur, kun siyo mana abincin?" Eh Amra. Buɗe ledan suka yi, Nuran ya ɗauki pure water ya ɗauraye cup ɗin ya tsiyaya wa Amra kokon, sannan ya ce ta ɗauki abin da take so ta ci a ciki. Ɗauka ta yi ta fara ci sai da ta tabbatar ta ƙoshi sannan ta ajiye cup ɗin. Ƙara ɗaurayewa ya ƙara tsiyayawa sannan ya ce, "Ya Annur, karɓi ka sha." A'a Nurain, kai ne akan layi, kai ne ƙarami, kai za ka sha. Mm ya Annur, ni dai kawai ka sha. In karɓa Annur yayi. Nurain ba dan ya so ba shi ma ya karɓa ya sha, amma ɗan kaɗan ya ci ƙosan. Sai da Afra ta ce sai ya ƙara sannan ya ƙara kaɗan. Annur ma ya sha sannan Afra a lokacin har kokon ya huce. Suna gamawa Nurain ya ɗauki ruwa ya ɗauraye cup ɗin sosai sannan ya ce zai je ya mayarwa da mai ƙosan kofinta. Annur ne ya ce sai dai su je tare, ba zai bar shi ya tafi shi kaɗai ba. Dija. Kamar yadda ta saba zuwa yau ma haka ta zo gidan. Ta daɗe a bakin ƙofa tana danna doorbell. Can da ta ga alamar ba za a buɗe mata ba, yasa ta buɗe ta shiga da kanta. Falon kata-kata ta tarar da shi, hakan yasa ta hau aikin gyaran falon. Duk da zuciyarta ba daɗi. Ji take kamar kar ta yi aikin ta koma gida, amma babu yadda ta iya. Tana yi tana share hawaye, sai da ta shiga ta gyara kowane bedroom kamar yadda take yi kullum. Kicin ta shiga ta haɗa breakfast, ta jera akan dining sannan ta hau sama. Bedroom ɗin Affan ta buɗe, a tunaninta ya fita, amma me? Tana buɗewa ta yi mummunan gani. Affan ne naked akan Zuli suna aikata abin da suka saba. Tana tura ƙofar da sauri ta rufe ta yi baya, idonta yana zubar da hawaye. Ya kaɗa ya yi jajawur, da sauri ta sauka ƙasa, ta zauna akan kujera tana sauke ajiyar zuciya. Zuli da Affan a tare suka tsayar da abin da suke yi. Tsaki ta ja tare da cewa, "Wannan wata irin mahaukaciyar mai aiki ce. Me yasa ma ka bata damar shiga ɗakin ka? Wallahi sai na koya mata hankali. Haka kawai? Kin ga Zuli, ki ƙyale ta please. Kar ki ce mata komai dan Allah. Kawai ki je gida, zan zo na same ki, kin ji? Wallahi wani lokacin Affan kana bani haushi. Idan kai wasu abubuwan to tsoron ta kake ji da ba za a yi mata magana ba, ko kuma son ta kake? Haba dai Zuli, ke ma kin san ke kaɗai nake so, kuma ke kaɗai ce zaɓi na, farin ciki na, abar alfahari na. Kin gane? So ki daina ma saka wannan a ranki. Me ma zan yi da wannan ƙazamar ƴar aiki na? Impossible. Ki je gida kawai, zan zo, kin ji?" Jakarta ta ɗauka ta fita tana sababi. Tana saukowa ƙasa tarar da Dija sai tana hawaye. Wani dogon tsaki ta ja. Sannan ta fita daga falon. Ita ma Dija tashi ta ci gaba da aikinta. Tunani ta fara yi, ya kamata ta san hanyar da za ta bi ta samu namban Fauzi ta sanar da ita halin da ake ciki. Bedroom ɗin Afra ta shiga, ta daɗe tana bincike amma bata samu namban Fauzi ba, sannan ta shiga na Amra, shi ma babu. Na Momi ta tafi, ta ɗauko wani diary, ta buɗe ta fara karantawa. Can ta ci karo da numbers, wata ta gani an saka Sis Fauzi rigima. Da sauri ta kwafe numban a wayanta, ta fita daga bedroom ɗin. Zuwa sai ta ɗauki niƙab ɗinta ta saka, ta saka takalminta, ta fita daga gidan. Sai ta yi nisa sosai da gidan sannan ta samu wani waje ta zauna ta yi dialing number. Sai ta yi three missed call, a na huɗu aka ɗaga. Hello? Hello? Yawwa. Dan Allah ina magana da Fauzi ne? Eh, ni ce, wa ke magana? Sunana Dija, mai aikin gidan Affan, gidan sistan ki. Okay, Dija, ya kike? Lafiya ƙalau, amma ba lafiya ba. Mhm, me yake faruwa? Wallahi Fauzi matsala ce. Nan ta kwashe komai ta sanar da ita, har ƙwace wayan da aka yi musu. Hawaye ne yake zuba wa Fauzi in banda kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babu abin da take maimaitawa. Yanzu Dija, kina nufin yaran ba a san inda suke ba? Eh, to na gode sosai Dija, Allah ya saka miki da alkhairi. Yanzu ina school, but zan kira Daddy yanzu. Insha Allahu gobe da sassafe za mu shigo garin. Za a nemo su da yardar Allah. Na gode sosai, kin ji? Ni ma na gode, sai an jima, Dija ta faɗa. Tana kashewa ta goge namban Fauzi daga wayanta sannan ta koma gida. A falo ta tarar da Daddy yana karanta jarida. Gaishe da shi tai kamar babu abin da ta gani ɗazu. Shi ma amsa mata yi cikin raha sannan ya fara mata kallon ƙwaƙwaf. Duk inda ta yi sai ya bi ta da ido yana kallon ta har sai da ta fara tsarguwa.
Hakan yasa tana gama abin da za ta yi ta shiga ɗaki ta kulle kanta. Afra. Ya Afra, yunwa nake ji kuma ban yi wanka ba. To mai Amra. Nurain, ko za ka samu mata wani abu ta ci? To ya Afra. Fita suka shi da Annur, kanti suka je, sannu mai kanti. Yawwa, dan Allah mene mutum zai iya ci mai sauƙin kuɗi ya ƙoshi? Nawa ne kuɗin naku? 200. To gaskiya sai dai idan garin kwaki, shi kaɗai ne za ku iya siya ku ƙoshi, kuma kuɗin ku ba da yawa ba. To mai kanti, menene garin kwaki? Au, baka san shi ba ma? Eh. To a baku ne ko yaya? Eh, a ba mu na 200. Abokina kenan. Ɗebo yayi a kwanon da yake aunawa ya nuna musu. Kun ga wannan? Shine garin kwaki. Kuma ba shi kaɗai ake ci ba, da ruwa ake haɗa shi da shuga. Wasu suna saka gyaɗa mai gishiri ko madara sai su sha. Yana da auki sosai kuma yana riƙe ciki. Wasu kuma suna kwaɗon shi da ƙuli-ƙuli da mai da su salad. Yanzu na nawa za a baku? To ka ba mu na 100 naira, sai ka ba mu shuga da gyaɗar. Ok, zuwa ya zuba musu ya kawo musu. To mai kanti, dan Allah ka ba mu cup da spoon aro, za mu dawo maka da shi. To, ɗauko musu ya ba su suka tafi. A zuciyarsa tunani yake, ko me yasa wannan 'yan gayen yaran suke neman abinci da kansu? Suna zuwa kangonsu, yanda mai kantin ya faɗa musu haka suka yi, suka haɗa suka fara sha. Suna fasin fasin spoon ɗin, idan wannan ya sha sai ya bawa wannan. Haka har suka shanye tas, sannan suka ɗauki ruwa suka sha, suka yi alwalan sallar la'asar suka tada sallah. Suna idarwa Amra ta ce, "Afra, ciki na ciwo yake mun." Ayya baby na, sannu kin ji? Wayyo ya Afra. Ya Afra, ciki na. Riƙe cikinta tai ta fara kuka mai ban tausayi. Ya Afra, ciki na. Wayyo Allah na, mommy. Mommy na, ki zo ki taimake ni, ciki na. Ciki na zai cire. Kuka Afra take yi tana danna wa Amra cikinta. Ki yi haƙuri Amra, dan Allah kin ji, zai daina miki ciwo. Ah, ta ji an faɗa. Annur ne ya riƙe cikinsa. Wayo cikina. Da sauri Nura ne kansa yana kuka. Afra tana kan Amra. To masu zan dakata a nan. A littafi na gaba idan Allah ya yarda zan ɗora muku daga inda na tsaya. Masu sauraro na, kun ji wata badakala. Kar dai garin kwakin da suka ci ne ya sa su wannan ciwon cikin. Kun san fa idan mutum bai saba shan abu ba ya ci akwai matsala. Especially irin wa'innan abubuwan da ba saba ci mutum ya yi ba. Ko ma dai yaya ne, ku biyo ni a littafi na 18 don jin me za ta kaya da kuma ci gaban labari. Kar ku manta, ku yi mana subscribe, comment, like, sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode, taku har kullum Hasnat, Maman Iman da Aiman. Na gode sosai, sai kun ji ni.